Jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin littafin mai suna Jarabtar. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like. Shafi na 13 da na 14. Kada ku manta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunanin yadda za ta hana Prince wajen masu fura bacci ya ɗauke ta saboda ta rasa mafita. Gashi a nan da ke taimaka mata ba ta ɗauki maganar serious ba. Haka dai ta yi bacci da mafarkan masu fura. Tun safe yau Prince ya tashi ya shirya. Fadawan shi sai dai mamaki suke. Wai yau Prince ne ya tashi ya shirya? Shi da bai ɗauki komai da muhimmanci ba, amma yau kamar wanda zai je wajen wani muhimmanci, wajen wani muhimmin abu. Haka dai suka zuba masarautar Allah ido. Na farka da asuba saboda na saba yin sallah akan lokaci. Yau da yake bani sallah ko ma ne na kwanta kafin gari ya haske. Bacci ya min daɗi. Don kwance nake ina mafarkai masu daɗi. Jiyu kawai nake bisa gadon fara karana, fuska ta ɗauke da murmushi. Sha na ji saukar ruwa bisa jikina. Cikin sauri na buɗe ido tare da miƙewa tsaye. Inna ce tsaye a kaina tana huci tamkar wata zakanya. Don ubanki har kin isa yau, don ubanki bai nan kice ba za ki je min talla ba. Daman to talla da yake min ta munafici ne. Wato talla ganin ido shi, ganin ido shi, ganin idon shi ne ko? To kin yi a banza, da yana nan da bai nan talla sai kin je ta dole. Kuɗi na na tuna da shi, kila ma sun jike. Ban ce komai, ban ce mata komai ba. Na yi sauri na ɗaga zanni da na aza a gadon karan, a ƙarƙashin shi na sa kuɗin. Na ɗauko na ga duk sun jike. Kallo na take cikin mamaki tace, "Nana, daman sata kike yi? Daman sata kike yi? Shine dalilin da yasa baki cin abincin gidan nan a cikin wannan 'yan kwanakin, a cikin 'yan kwanakin nan?" Ido na ciko da hawaye nace, "Wallahi tallahi ina ba kuɗin ki ba ne, baba ne ya ce da sayi wani abu kamun ya dawo. Wallahi ban taɓa maki sata ba." Cije leɓe take tana ta ma rasa me za ta ce. Kuka nake sosai ganin yadda inda take cika tana batsi akan wannan lamarin. Ma'ushi a tsakar gida tana kiran inna, sai ga ta tare wata ce, "Ina me kika aka yi maki ne?" Kallon ta tayi, kallo na tayi ina zubar da hawaye. Ta ce, "Ma wannan yarinya sata take ma. Haba, shi yasa na ga 'yan kwanakin nan har kiba take yi. Da ka ganta ka san bata tare da yunwa, kuma bata cin abincin gidan nan." Kallo na Ma'u ta yi sama da ƙasa. Ma'u ta ce, "To ke kuma inna sai kika yi mata mi?" Ai ko Ma'u na ai ke Ma'u na ma rasa me zan ce mata domin na huce takaici. Dan bugun da zan mata sai ta kasa tashi, kuma ga tallata kada na yi asarar yau. Taɓa baki ta ce, "Gashi kuma idan ta je birni ina son ta siyo min yadila powder. Kawai ki dinga ƙirga mata." Daga haka Ma'u ta fita. Inna ta ce, "Sai ki tashi ki fara aikin fura, kuma akwai surfe da yawa da zaki a nan. Sannan yau har da zogale zaki fita da shi tunda baban ki bai nan. Ki je gonar shi ta gefen gari ki ɗebo. Sannan idan kin dawo, Lado ya ce zai zo. Jin maganar Lado ya sa na yi saurin ɗago kai. Inna ta ce, "Ko ba za ki fito ba? Dan haka kada ki yi dare, saboda zuwan shi yasa na ƙi bugun ki. Dan na san zan samu fiye da abin da kika sata." Ta fita tana surutu, tana bala'i da kuɗi na da ke hannunta. Bango na biyu na zauna tare da fidda wasu zafafan hawaye. Ina son yin aure ko don barin gidan nan, amma bana son auren Lado. Da an faɗi Lado ma gaba na faɗuwa yake. Rashin son Lado gashi duk lokacin da aka faɗi sunan shi faɗuwar gaba ake zo min. Miƙewa ne na cire kayana da suka jike, ina tunanin ɗaukan zogale da fura. Ta fita domin aikin fura, zuciya ta cike da ƙunci. Kulsum kamar kullum yau ma ta shirya a cikin Dubai abaya ɗin ta red. Ta yi mata kyau sosai. Ta kalli kanta a mirror ta murmushi. Cikin takun isa da ƙasaita ta isa bakin mota, ta jingina da mota tana jiran fitowar Rima. Kwakwalwarta ta bar aiki, ta rasa me za ta yi mashi ta hana shi zuwa wajen masu furar nan. Kamshin turaren shi ne ya bugi hancinta, ta lumshe ido ta buɗe a hankali bisa fuskar Yarima. Fuskar nan tashi yau a sake har da wani murmushi kamar ba shi ba. A hankali ta ce, "Wow, this smiling is killing me." Wannan shine murmushi na farko da ta taba gani a fuskar shi. Duk kyan shi da take gani, sai ma ta ga a yau ya kullun kyau saboda murmushin da ya. Cikin sauri na je na ɗebo zogale na gyara, na ɗaura dahuwar fura na kirɓa, sannan na zo na ɗaura zogale. Na je na yi wanka, sauri nake saboda kada su shata su wuce, dan na san Jaɓe babu mutunci. Na shafa mai, na saka kayana, komai nawa na shirya, komai nawa na shirya. Na taɓa fantekar zogalen na ji ta yi zafi. Na ɗauko gammo na saka ƙwaryar fura cikin fantekar. Na aza, na ji nauyi, na ji nauyi. Na kalli Ma'u da ta fito wanka. Na Allah Ma'u, kama man na aza, akwai nauyi. Dariya ta tace, "Amma wallahi na kin fiye son jiki. Ko ni dai diyar gata mai uwa da uba ina iya aza wannan kayan, to bare ke. Amma bari na taimaka maki ko dan yadilan ɗin da zaki siyo min." Zuciyata jin ta nake tamkar za ta fito da bakin ciki. Ta iso ta kama muka daura, ta ce, "Lalle kam akwai nauyi. Ashe jakin Lado zai huta idan aka yi auren. Wannan ƙarfi da kike da shi, ai kuwa kin tashi ɗauko mana kaya a gonar Kabiru." Kallon ta na wuce saboda yadda hawaye suka taru a idona. Me yasa mutane suke manta da Allah shi ke bayarwa kuma shi yake yadda ya so? Idan na auri Lado haka Allah ya rubuta. Bawa bai isa ya kauce ma jarabawar shi ba. Da ƙyar nake tafiya saboda nauyi. Can nesa na hangi amalanken su Shatu. Ina isa Jabe na ta masifa. Shi ya gaji tun ɗazun ga rana. Sai ta ce, "Ai ga mata nan." Kallo na take niki niki, kallo na take mini, ta ce, "Me nike gani haka?" Na ce, ke Ke dai kama min na sauke wannan kayan, na gaji. Ta kama min na sauke, na shiga amalanken na zauna. Ta ce, "Kai, inna bata da imani." Zaro ido ne na ce, "Me aka zaki ce inna bata da imani? Kin taba ganin marar imani ya shiga aljanna? Ban san kina kiranta da wannan kalmar, ki daina, babu kyau. Mu dai yi mata addu'a Allah ya sa ta gane gaskiya, ta ɗauke ni matsayin diyarta." Girgiza kai Shatu ta yi, muka ci gaba da tafiya. Muna zuwa bakin gari Shatu ta ce, "Mu wuce cikin gari, za mu fi ciniki har da ma zogala. Kin ga 'yan zogala sun yi yawa a nan." Ni dai ɗaga mata kai kawai ne. Shatu ta ji daɗi ta ce, "Wallahi yau sai kin je kin ga, sai kin je mai kyan nan, mijin matar nan ta jiya." Daga kai ne saboda tunanin zuwan Lado ya ishe ni. Da na rintsa ido sai na ga fuskar shi da wangalelan bakin nan nashi duk goro. Kasa ɗauke ido ta yi har ya iso inda take tsaye. Saurin rufe baki ta yi, ta buɗe da ta buɗe tana kallon shi ta ce, "Morning." Daga kai yayi ya nufi bakin mota, ta iske shi inda yake tsaye, ta buɗe mashi ya shiga ya zauna, ta kulle. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta zagayo ta shiga ta tada mota. Wani haɗaɗɗen wuri ta yi fakin ta ce, "Mu je, mu je." Wani kallo ya yi mata da ya mata duk ta ruɗe. A hankali ya kama hannun ƙofar motar ya buɗe tare da tura. Sakin ƙarfi yayi yana mai da numfashi alamar gajiya. Kallon shi take cikin ranta ta ce, To wai me yasa, to wai shi me ya iya kenan? Komai wahala yake ko yake ganin shi?" Kamar ta iya tunanin har ya fice daga motar. Ta fito da sauri daga motar. Ganin shi ta yi ya nufi hanyar fita gate. Ruɗewa ta cikin sauri ta bi shi tana kiran sunan shi. Ganin yana tarar mashin yasa ta zaro ido ta ce, "Wayyo Allah na, ina kuma za shi?" Jama'a, ku biyo mu domin ci gaban ya za ta kasance. Mun gode.